Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Nibras, wanda marubuciya Maryam Jital ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda a hasale Jummala ta ce, me za mu guje mata kuwa bayan hakan? Kai ma abin da ya hana ka guje mata hakan ba komai ba ne face kwaɗayi da son abin duniya. Ba wai don ta kai auren ba. Alhamdulillah, yanzun kika fito a mutum sak. Da kin tsaya kina kame-kame, ku ce hutu da Allah ya kawo wa yarinya kuke gujewa, ba wai wahalar auren ba. To ta Allah ba taku ba. Wannan aure na Khadija mutu ka raba, in Allah ya yarda sai ta yi alfahari da wannan auren. Sai dai ɗan baƙin ciki ya mutu. Bugun cinya ‘yar Fillo ta yi tare da tafawa ta ce, a haye nanaye ma ji magani. Duk wanda ya shiga motar kwaɗayi zai sauka a tashar wulaƙanci. Zuwa ai ba yana hana ai zuwa ai baya hana dawowa. Mu ko idanunmu na nan bisa hanya, a yi dai mu gani. Cikin jin daɗin maganganun ‘yar Fillo Jummala ta miƙa mata hannu suka tafa tare da yin shewa, sannan ta ce, gane min hanya ‘yar uwa. Bari ai ba shegiya ba ce da ubanta, idan kuma ba a ji bari ba ai a ji hoho. Duk wanda ya ƙi ji ba zai ƙi gani ba, kuma wallahi idan ya gani ma ba zai ga da kyau ba. Insha Allahu alheri ne zai bi Khadija har gidan mijinta. Wataran sai kun yi nadamar maganganunku. Ai ita mugunta fitsarin faƙo ce, kan mai shi yake komawa. Mahaifin Mimi na gama faɗin hakan ya sa kai ya bar musu sashen, a ransa yana nema wa ‘yarsa tsari daga sharrin jama'ar gidan. A ɗakin Gwaggo kuwa Mimi ce zaune kusa da ita tana ta rusar kuka kamar wacce aka sanarwa mutuwar uwa da uba. Duk ta bi ta ɗaga wa Gwaggo hankali domin ita yanzun ta samu labarin aurenta da aka ɗaura da Nibras. Kasancewar ɗazun bayan ta ci abinci fita ta sake yi zuwa gidan wata ‘yar uwar mahaifiyarta ta dangi da take zaune cikin garin na Kanya. Ita ma daga Darazo ɗin aka auro ta. Duk tafiyar da za ta yi idan ba lokacin karatu ba ne, da Mimu take zuwa saboda ta san dangin mahaifiyarta. Rungumo ta ta yi jikinta tana bubbuga bayanta. Ki yi haƙuri Khadija, Allah ya sa hakan shi ya fi alheri a rayuwarki. Allah ya sa sanadiyyar wannan aure ki yi farin ciki sosai a rayuwarki. Allah ya sa Nibras ya zama miji mai tausayi da jin ƙai a gare ki. Allah ya kau da duk wata fitina da za ta taso a tsakaninku. Cikin kuka Mimu ta ce, wayyo Allahna, wallahi Gwaggo ba na son aure, ki ce wa Malam ya raba mu. Ya aura masa Hansai, ni kam ba na son kowa Gwaggona. Ba zan yi aure ba, zan zauna da ke ne. Hansai ‘yar kishiyar Ladidi ce, matar Baffan Mimi. Ki yi haƙuri Khadija, aure ya zama dole a kanki. Ni kaina ba a son raina za ki yi nesa da ni ba, amma ba yadda zan yi. Auren ya fi miki alheri a kan zama cikin gidan nan. Gwaggo, ni ba na son auren, ba na son ɗan birni, mugu ne. Ɗazu fa ya dalla min mari, wayyo Gwaggona kar ki bari ya tafi da ni. Ki kwantar da hankalinki, idan Nibras ne ba kya so, ai ba sai kin zauna da shi ba, sai ki yi zamanki gurin baffanki. Ya saka ki a makaranta ki yi ilimi abinki ki zama babbar mace. Kin manta kin ce min kina son ki zama kamar Hauwa Kardam ma'aikaciyar rediyon nan? To kin ga ai dole sai kin yi ilimi sosai za ki zama kamar ta. Ita dai Mimi duk daɗin bakin nan bai sa ta bar kukan ba, ba irin rarrashin da Gwaggo ba ta mata ba amma ta ƙi yin shiru. Fuskar nan ta yi dama-dama da kwalli har dai ta gaji ta zuba mata ido. Lokacin da aka gama abincin dare ba yadda Gwaggo ba ta yi da Mimu ba don ta ci abincin, amma fir ta ƙi. Sai shirga kuka take yi abinta har jikinta ya ɗau zafi, sai da Gwaggo ta tura Mujahid ƙanin Mimi da suke uba ɗaya ya je ya siyo mata magani, ta haɗa mata farau-farau ta ba ta, da ƙyar ta sha. Sai da Gwaggo ta buɗe mata ido sannan ta sha magani. Kwanciya ta yi kan cinyar Gwaggo tana hawaye tare da sharɓewa da hannunta. Shiru Gwaggo ta mata duk da tana jin shashsheƙarta ƙasa-ƙasa. Ita kaɗai ta san tuƙuƙin da zuciyarta take mata na raba ta da Mimi da za a yi. A ɓangaren Nibras kuwa ƙin shigowa gidan ya yi, yana kwance cikin mota. Sallar la'asar da magariba da isha'i ne suka fitar da shi, nan ma da ya fito zai fara banga kamar zai doke mutane.
Ko matasan gidan da suke ta shisshige masa ya ƙi kula su, a ganinsa su suka ja masa auren bagidajiya 'yar ƙauye. Ana idar da sallah kuwa zai sake komawa motar. Kasancewar Nibras da mahaifinsa a gobe za su koma ya sa Malam Usman ya ce a kira masa Nibras da Khadija. Da ƙyar Gwaggo ta tasa Mima a gaba ta raka ta har ɗakin Malam sannan ta juya. Shi ko Nibras ɗan aiken da ya je kiransa ma a guje ya koma cikin gidan, domin yana sanar da Nibras kiran Malam ya duro daga kan motar a zafafe cike da masifa ya ce, "Kai, don ubanka tafi ka ba ni guri, ƙazamai kawai mutanen jeji." Yaro ko tsayawa yana kallon sa yana mamakin shi, daga faɗa masa aike kawai ya hau masifa. A ganin Nibras kuwa raina shi yaron ya yi, don haka ya ɗaga hannu ya kai wa yaro duka. Shi ko ya arta da gudu yana masa dariyar shaƙiyanci. Cike da gadara ya shiga gidan yana wani bubbuga takalman ƙafarsa wai shi ɗan duniya. Ciki-ciki ya yi sallama ya shiga ɗakin. Ya shiga ɗakin Malam ya zauna yana huhhura hanci, bai ko lura da Mimi da take takure a gefe ba. Gyaran murya Malam ya yi ya fara magana, "Dalilin da ya sa na ce a yi min kiran ku shi ne, kai Nibras kai ne babba, kuma kai ne namiji, da kai zan fara. Ina so ka riƙe Khadija da amana, ka ji tsoron Allah a cikin zaman da za ku yi. Duk wani abu da ka san haƙƙinta ne ka ba ta, kuma a matsayinta na ƙanwarka ina so ka tausaya mata, kar ka zamo azzalumin miji mara tausayi a gare ta. Ka sani ita amanar Allah ce a gare ka, matuƙar ka ci amanarta Allah ba zai bar ka ba. Ya kamata ka san wannan, ka kuma riƙe shi a ranka. Ke kuma Khadija, ina son ki zamo mace mai biyayya ga mijinta. Ki zamo mace ta gari, duk wani umarni da mijinki zai miki matuƙar bai saɓa wa Allah ba, ki yi biyayya domin aljannarki tana ƙarƙashin ƙafarsa ne. Idan bai aminta da ke ba sai dai ki ga ana shiga aljanna. Duk halin da ake ciki kar ki manta da cewar Nibras ɗan uwanki ne. Ki riƙe shi da amana. Ina fatan wannan aure ya zama mutu ka raba. Allah ya saukar da rahamarsa da soyayya da ƙaunar junanku a tsakaninku. Allah ya yi muku albarka." Duk addu'o'in da Malam ya yi a hankali Nibras yake cewa ba amin ba, sai addu'arsa ta ƙarshe da ya ce Allah ya musu albarka ya ce amin. Mima kuwa tun da aka fara maganar kanta yake sunkuye, ta rufe fuskarta da hijab ɗinta. Ko amin ɗin ita bata ce ba, ina za a sa mata wuƙa a wuya ma? In za a sa mata wuƙa a wuya ma bata san me malam ɗin yake cewa duka ba. Ta dai tsinci wasu maganganun nasa saboda hankalinta ya tafi wata duniyar. Shashsheƙar kukanta ne ya dawo da hankalin Nibras da malam kanta. Tsaki ya yi ƙasa-ƙasa cikin ransa ya ce, "Munafuka, kin wani maƙure can gefe kina kukan munafurci. Ni ne da kuka ba ke ce da kuka ba, ke da kika samu miji a sama ɓagas a arha. Da ma kin kwantar da hankalinki, gidanku kam kamar kin dawo an gama." Sai dai ƙanƙantar yarinyar ya ɗaure wa Nibras kai. Ya dai bari a kan cewar takure kanta da ta yi ne ya ƙara mata ƙanƙanta. "Ku tashi ku tafi, na sallame ku." Malam ya faɗa yana gyara saitin rediyon shi. Nibras daman kamar a kan ƙaya yake. Zumbur ya tashi ya fice daga ɗakin yana wani ƙwambo da ɗaɗɗage ƙafa, ko godiya bai yi wa malam ɗin ba. Cikin sanyin jiki Mima ta bar ɗakin ta yi ɗakin gwaggonta, har ta kai ƙofar Gwaggo ta ji muryar mahaifinta yana kiranta a hankali. Juyawa ta yi ta isa inda ta hango shi a tsaye, miƙa hannu ya yi ya kamo nata. Ya yi sashinsu da ita, kai tsaye ɗakinsu ya wuce da ita ya zaunar da ita a bakin gadonsa, shi ma ya nemi guri a gefenta ya zauna. Ya ɗau lokaci yana kallon ta ba tare da ya ce komai ba, idanunsa har sun fara kawo ruwa. Ya sanya hannunsa ya goge ƙwallar sannan ya fara magana cikin muryar lallashi. "Khadija, ki yi haƙuri da yadda rayuwarki take tafiya. Wata rana sai labari, ina da tabbaci za ki yi farin ciki sosai nan gaba a rayuwarki insha Allah. Za ki zamo abar alfahari ga jama'ar gidan nan gabaki ɗaya, amma sai kin jure kin cije kin ɗau haƙuri. Rayuwar da za ki fuskanta nan gaba ta sha bamban da wacce kika yi a cikin gidan nan. Haka ƙalubalenta ma suka sha bamban da wacce kika yi a nan ɗin. Duk halin da za ki shiga a sabuwar rayuwarki kar ki manta da cewa ke musulma ce. Musulmi kuma da rungumar ƙaddara aka san shi da haƙuri, domin duk wani mataki na cin nasara a rayuwa yana buƙatar haƙuri da juriya. Duk yadda ka kai a wannan rayuwar dole sai ka yi haƙuri kafin ka ci nasara. Ki yawaita kai kukanki gurin Allah, domin shi ne mai amsa kukan bayi ya jiɓinci lamuransu. Duk Duk tsanani kar ki manta da Allah, shi ma Allah ba zai manta da ke ba, zai zamo gatanki a ko'ina. Ina so ki zama mai biyayya cikin zamanki da mijinki. Ina ma da kin ga rayuwar mahaifiyarki da ni, da sai na ce ki yi koyi da ita, amma ina so ki sa a ranki. Mahaifiyarki mace ce ta gari mai biyayya wa Allah da manzonsa, kuma ba ta riƙon wasa wa aurenta. Ki yi koyi da hakan, kar ki bari mijinki ya yi kuka da ke, kar ki zamo mai tona sirrin shi, ki kyautata masa mafificiyar kyautatawa. Kar ki yarda mijin wata ya burge ki ko da kuwa mijinta gwamna ne. Mijinki shi ne gwamnanki kuma shi ne shugaban ƙasarki. Ki zamo mai godiya a kan duk wata ɗawainiya da mijinki zai yi da ke. Kar ki ce wai haƙƙinsa ne, dole ya yi. Yin hakan zai sa ki fita a ran mijinki. Idan kika min haka kin gama min komai. Albarka za ta yi ta binki a duk inda kike, da yardar Allah za ki yi rayuwar farin ciki. Fatana Allah ya sa wannan aure ya zamo sanadiyyar shigarki aljanna. Allah ya miki albarka. Kuka sosai Mimi take yi har da majina, ji take kamar kabari aka ce za a kai ta. Saboda sabon da ta yi da gidan, tana jin za ta yi kewar jama'ar gidan. Duk wahalar da take fuskanta, wai sabo aka ce turken wawa. Ni ko na ce har da mai wayo ma. Rungumo ta ya shi ma yana hawayen, ji yake yi zai yi kewar ‘yarsa sosai. Soyayyar da yake wa mahaifiyarta ita ya ɗora kacokan kanta. Sun daɗe a haka sannan ya share hawayensa da hannunsa, ya ɗago da ita ya fara share mata hawayen da ke kwaranya kan fuskarta. Sannan ya miƙe tsaye, ita ma ya miƙar da ita, ya riƙo hannunta har ƙofar Gwaggo ya kai ta, ya yi murmushi ya ce, "Saduwar alheri." A hankali don ba ya son Gwaggo ta ji, kasancewar Mimi ‘yar fari ce, shi kuma ya yi sallama da ‘yarsa ce saboda ba zai iya ganin tafiyarta gobe ba. Zai iya yin kuka a gaban jama'a ba tare da ya sani ba. Yana gudun kar a saka shi a bakin duniya don ya san halin jama'ar gidan. Tun da asuba Gwaggo Binta ta ɗora wa Mimi ruwan wanka, gari na wayewa kuwa ta tashe ta daga baccin da ta koma bayan ta yi sallah. Daren jiya ba ta samu isasshen barci ba, kwana ta yi kuka har muryarta ya dishe. Ba a jin sautin kukan sai hawaye ne ke kwaranya, zuwa wayewar gari kuwa tsabar ciwon kai kamar kanta zai rabu gida biyu. Gwaggo da ta ga Mimi za ta ɓata mata lokaci, da kanta ta mata wanka tsaf, ƙafarta kam ta sha dutsen goge ƙafa ta yi ƙalƙal. Haka bakin nan ya sha brush, haƙoran nan sun ƙara fito da farinsu. Kafin lokacin karyawa Gwaggo har ta shirya Mimi cikin atamfarta ta ƙaramar sallah kalar shuɗiya da ruwan ɗorawa. Kwallin nan an rambaɗa shi, sai jar hoda da aka shafe fuskar da shi. Ta bulbule ta da turare ɗan ɗuri, sai ƙamshi ne ke tashi. Bajau da ita. Sunan wani gari wai Bajoga. Tun a gurin karyawa Gwaggo take ta ƙoƙarin yin nata nasihar wa Mimi, amma da ta buɗe baki sai ta ji kuka ya taho mata. Iya abin da ta iya cewa shi ne, ki riƙe maraicinki Khadija, ki riƙe maraicinki. Hakan ta yi ta nanatawa. Ita dai Mimi jinta take yi, amma fa hankalinta idan ya yi miliyan to ya tashi. Da ƙyar ta cusa ɗumamen loma biyu ta tsame hannunta, sai koko da ta ɗan sha rabin kwaf. Ta rufe ta ture gefe. 8 daidai tsakar gidan damƙar da ahalin gidan ana ta yi wa baban Nibras bankwana, sai rabon kuɗi yake yi. Ana ta amshewa tare da wage haƙora. Nibras kam banda harare-harare ba abin da yake yi, ko kakanninsa da ƙyar ya gaishe su. Duk yadda Gwaggo Hadiza ta so keɓewa da jikan nata ya ƙi yarda, sai kumbure-kumbure yake. Gwaggo Binta ma sai da ta fito tsakar gidan kafin ya gaishe ta. Har ƙofar gida aka raka su ana ta musu Allah ya kiyaye hanya. Can cikin gidan kuwa Gwaggo ce take ta fama da Mima akan ta tashi su tafi, amma fir ta ƙi tashi, kukanta ta dawo da shi sabo. Take ta rusa shi ba ji ba gani, da Gwaggo ta gaji sai ta nemi guri gefen Mima ta zauna. Ta rafka uban tagumi. Malam Usman da kansa ya sallama ya shiga ɗakin don ya fito da Mimi. Halin da ya same su a ciki ya matuƙar taɓa ransa, amma bai ce komai ba. Ya riƙo hannun Mimi ya fito da ita. Tsabar kutungwila irin na matan gidan sai suka fara koke-koke. Wai yarinya 'yar albarka za ta tafi ta bar su, wasu kuma har da rangaɗa guɗa. Wai ga amarya, ga amarya. Da suka yi gaba kuma har da masu binta da daƙuwa da gyatsina fuska kamar wasu kutare. Har wajen motar ya kai ta ya buɗe ya saka ta a ciki, iyayenta maza suna ta mata fatan alheri.
Shi ko Nibras ko kallon jama'ar gurin baya yi. Kansa ya kifa a jikin seat ya rufe fuskarsa da wata shegiyar hula. Wai shi gaye. Sai da Nibras ya ji an tada motar sun yi ɗan tafiya sannan ya ɗago fuskar shi. Mahaifinsa da kanshi yake jan su. Yadda ya ga ran Nibras a ɓace ya sa bai masa tayin tuƙin ba, duk da shi ya kawo su. Juyowa ya gefen da Mimi take zaune don ganin wacce gantsararriya ce aka sarƙa masa ita a wuya. Zaro ido ya waje tare da faɗin, "What? La ilaha illallahu. Oga, wace ce wannan ɗin?" Haka yake kiran baban shi kamar yadda ya taso ya samu mom ɗin shi tana kiran shi, shi ma mahaifin nashi haka yake amsawa. Murmushi oga ya yi, dama yana tsammanin fin hakan daga ɗansa idan ya ga Mimi. "Ƙanwarka ce Khadija kuma matarka. Akwai wani abu ne, Nibras?" Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, oga. Dama wannan ita ce Khadijar? Ita ce mana, baka ga har kama kuke da juna ba, ai duk wanda ya gan ku ya san jinin ku ɗaya. Tari Nibras ya fara saboda shaƙewar da ya yi saboda tsabar masifa tana cinsa. Da ƙyar ya samu ya dakata, idonsa sun yi ƙulu-ƙulu. Ya nuna ta da ɗan yatsa kamar ya ga kashi. Da wannan ɗin nake kama? Ai ko da na je asibiti wallahi an yi min juyen jini. Wannan mai kalar tashin hankalin, wannan ma ai kayan mafarki ce, haba don Allah, ni dai an cuce ni wallahi. Abu haka barkatai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.